Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube, ina muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuke kallo, na kawo muku bidiyo ne akan Seed, zan muku bayanai kamar guda uku a wannan bidiyon. Abu na farko shine exchanges guda uku wanda za su yi listing na Seed. Zan gaya mana sunansu, sannan zan gaya mana yaushe ne za a yi listing. Abu na biyu, zan mana magana akan claiming na Seed. Ya za a yi a yi claiming? Idan aka yi claiming, a ina za mu gan shi? Kun gane ko? Abu na uku, zan mana magana akan yanda za mu yi wato deposit na Sui a cikin Sui wallet ɗinmu ko kuma OKX wallet saboda mu yi claiming na Seed ɗinmu ko kuma mu yi transfer zuwa exchange. Abu na ƙarshe shine zan mana magana akan swapping ko kuma yanda za ku siyar da Seed token ɗinku idan aka yi listing gobe idan Allah ya kai mu. So abu na farko daga cikin inda za su yi listing, exchanges guda uku muke da shi wanda za su yi listing na Seed. Na farko muna da KuCoin, sannan kuma muna da MEXC, sannan muna da BingX. Wannan guda ukun za su yi listing na Seed. Seed yana da 1 billion supply gaba ɗaya, inda za a ba wa community 70%. Za a ba wa mutane kaso 70 cikin 100. Dole ne mutum ya yi connecting na Sui wallet ɗinsa kafin ya yi claiming na Seed ɗinsa. Na yi video akan wannan ko? Na yi video akan wannan. So abin da za mu yi bayan mun san wannan da farko shine za mu je cikin Telegram namu. Idan mun je cikin Telegram namu, sai mu buɗe Seed namu. Idan muka buɗe Seed, akwai inda za mu shiga wajen check your airdrop ko? Wajen da aka sa wallet ɗin nan za mu taɓa. Idan muka taɓa, zai kai mu seedgo.com. Wannan shine website na Seed namu kenan. Wanda in aka zo aka fara claiming, za mu zo mu yi claiming na Seed namu a nan. Kamar yadda muke kallo a nan wajen, akwai option guda biyu. Akwai wajen da aka sa wajen username kamar yadda muke kallo na Telegram, sannan akwai ɓangaren da aka sa connected wallet. Wallet na Sui kenan. Da guda biyu yake kawowa, amma yanzu guda ɗaya yake kawowa a na Sui ɗin. Saboda me yasa? Saboda da shi za a yi amfani akan Sui blockchain za a yi listing. To yanzu tunda mun yi connecting na wallet ɗinmu a Seed namu, za mu tabbatar da address ɗin da muka yi connecting shine akan wallet namu na Sui ɗin. Wannan kenan. So za ku yi amfani da OKX wallet ko kuma ku yi amfani da Sui wallet. Wanda suke amfani da OKX wallet ba su da matsala, ba sai sun canza ba. Bari mu ba ku misali. Idan muka je cikin OKX wallet namu, wannan OKX exchange ne, a gefe akwai Web3 ko? Akwai Web3, wannan shine Web3 wallet namu. Idan muna so mu ga ya ake duba address na Sui a cikin OKX wallet, daidai yake da na Seed namu ko ba daidai ba, sai mu shiga wajen copy ɗin nan, za mu taɓa shi. Idan muka taɓa wajen copy ɗin nan, next abin da za mu yi, mu searching na Sui ko Sui gashi nan a farko, sai mu taɓa. Idan muka taɓa shi, to mu duba mu ga address ɗin, kun gani? Address ɗin ya ƙare da 6 ne. Mu je mu duba mu gani daidai yake ko ba daidai ba. Gashi nan 6126 daidai yake da na kan Seed na. To idan daidai ne, abin da za mu yi next shine za mu jira a fara distribution na Seed token a cikin wallet namu. Ba Bybit za ka je ba, ba Bitget ba, ba MEXC ba. Za ka je address ɗin da ka sa a cikin exchange, a nan Seed naka zai bayyana. A ina kenan? Inda aka sa crypto. Kun gani? Wajen crypto. A nan za mu gan shi. Idan muka yi ƙasa, kamar yadda muke kallo a nan akwai su USDT, USDC, BTC, OKB, ETH da BNB. So za mu ga Seed ɗin ya zo a saman nan, ko a sama ko kuma a ƙasa. Za mu gan shi a saman nan ya bayyana. Mun gane ko? To idan ya bayyana, idan bai bayyana ba, za su ba da dama a yi claiming na Seed ɗin daga Seed token ɗin zuwa nan, ko kuma su tura mana shi direct ta address ɗin da aka wato tura mana a nan wajen. Mun gane ko? Idan mun ga Seed namu a nan, abin da za mu yi next shine mu tanadi Sui aƙalla na $1 a matsayin wanda za mu yi amfani da shi wajen gas fee kenan. Ya ake yi? In kana da exchange kamar su Bybit, zan yi amfani da Bybit, na fi amfani da Bybit dama, to za mu siya Sui a nan. Ya ake yi? Za mu zo wajen assets, sai mu taɓa shi, mu tabbata muna da dala koda guda ɗaya ne a nan inda aka sa funding. Kun gane? To idan muna da dala guda ɗaya a nan wanda ya kai $1 ko $2, za mu siya Sui da shi.
Sai mu zo wajen trade nan wajen. Za mu zo wajen trade nan kenan, za mu taɓa. Idan muka taɓa shi, sai mu zo wajen nan mu canza shi zuwa Sui. Kun gane? Za mu canza zuwa Sui, sai mu shiga. Idan muka canza zuwa Sui, abin da za mu yi, sai mu zo wajen buy. Kun gane? Za mu shiga buy, sai mu zo wajen limit, mu canza zuwa market. Muka zaɓi market, sai mu zo mu saka order value, sai mu sa 1 USDT 1, sai mu taɓa buy. Kun gane? Haka ake yi. Idan ka taɓa buy, shikenan, ka siya Sui ɗinka. Bayan ka siya, sai ka tura shi zuwa cikin wallet ɗinka na OKX ko kuma Sui wallet. Ga yanda ake shi ma, bari nuna muku yadda za ku yi ba wahala. Za ku zo wajen receive. Idan mun shiga receive, sai mu tabbatar mun zaɓi Sui. Mun gane ko? Za mu zaɓi Sui. Bari ya gama loading. Gashi nan, sai mu searching search crypto a nan. Mu searching na Sui ko? Gashi nan. Sai mu copy address ɗin. Mu copy address namu. Copy. Mun ƙofa, sai mu je wajen Bybit namu, mun riga mun siya Sui namu kenan. Sai mu zo wajen withdraw. Idan muka zo wajen withdraw, za mu ga Sui namu ya bayyana a nan ko? Ya bayyana a nan. Bari in baku misali. Bari in zaɓi Sui misali saboda ku ga yadda ake yi. Kun gan shi ba? Za mu zaɓi Sui, sai mu zo mu paste na address na Sui namu a nan. Idan muka yi pasting, sai mu zo inda aka sa a network, sai mu zaɓi Sui, sai mu zo inda aka sa amount na Sui da za mu tura, sai mu taɓa max gaba ɗaya kenan. Sai mu taɓa withdraw, shikenan za mu yi withdrawing Sui namu ya koma cikin OKX wallet namu. Mun gane ko? Sai abu na ƙarshe game da yadda za ku siyar da Seed naku idan kun yi deposit zuwa OKX wallet ko kuma Sui wallet ɗinku, ya za a yi ku siyar? Option guda biyu ne: ko ku tura shi zuwa exchange ku siyar, ko kuma ku yi swapping ɗinsa a cikin OKX wallet. So kowanne za ku iya yi. Kun gane ko? Akwai idan misali ya bayyana a nan wajen, mu ɗauka wannan shine Sui namu ko? Idan mun taɓa shi, akwai inda za mu ga cewa za ka iya wato swapping. Gashi nan swap. Kun gane? Za ka iya swapping nashi zuwa USDC ko kuma zuwa USDT, ko kuma ka canza shi zuwa TON. Ko kuma in kana so ka tura shi zuwa exchange, misali ka yi P2P ne ka siyar, ga yanda za ku yi. Mu ɗauka za a yi listing na wato Seed a exchanges guda uku ko? Guda uku ne ai in ba ku manta ba. Akwai KuCoin, akwai MEXC, akwai BingX. To in za ka yi deposit na Seed, za ka je wannan exchange guda uku ne kacal domin ka yi deposit. Ba zai yiwu ka je Binance ka ce za ka yi deposit na Seed ba, saboda ba za su yi listing ɗinsa ba. Ko Bybit ba za su yi listing na Seed ba. So wannan guda ukun za ka je ɗaya daga cikinsu ka yi deposit na Seed naka domin ka yi ka siyar zuwa USDT. Ga yanda za ku yi. Mu ɗauka Bybit namu shine MEXC. Wannan mu ɗauka shine MEXC ɗinmu ko? To abin da za mu yi, sai mu zo wajen asset, sai mu zo inda aka sa deposit nan kenan. Za mu shiga, sai mu shiga deposit crypto. Haka ake yi a BingX, haka ake yi a KuCoin. Sai mu yi searching na Seed a saman nan. Kun gane? Mu searching na Seed. Kun gani? Baya nan da yake ba su yi listing ɗinsa ba. To bari in ɗauki ɗayan baku misali. Mu ɗauki wannan a matsayin shine Seed ɗin yanzu. ESE shine a matsayin Seed ko? To za mu ga nan ya kawo mana Sui ba Ethereum ba. Da yake Seed ɗin yana kan Sui ne. Sai mu taɓa. Sai mu copy address namu na me? Address namu na Seed a nan wajen. Sai mu koma cikin OKX wallet namu ko kuma Sui wallet namu inda aka ajiye mana Seed namu. Sai mu shiga inda aka sa send. Akwai send ko? Za mu shiga gefen nan. Akwai inda aka sa send ko? Za mu shiga. Kun gani? No crypto in your wallet. Babu crypto a nan. Inda akwai, za mu gan shi ya bayyana a nan Seed. Za mu taɓa. Idan muka taɓa, sai mu saka wannan address namu na Seed ɗin, sai mu tura shi kenan. So idan muka yi deposit a Bybit namu, sorry, a KuCoin ko kuma a BingX ko a MEXC, za mu zo inda aka sa asset. A wajen asset ɗin za mu duba mu ga akwai inda aka sa funding ko? Wajen assets za mu ga wato abin da muka yi deposit na Seed ya bayyana. Next abin da za mu yi shine mu sai da shi zuwa USDT. Za mu shiga wajen trade. Idan mun zo wajen trade, sai mu canza wannan ya koma seed/USDT ko?
Sai mu koma ɓangaren sell, da yake sayarwa za mu yi. Sai mu zo wajen market. Idan yana kan limit, mu mai da shi kan market. Sai mu zo mu ja wannan quantity tun daga nan har zuwa nan. Za mu sai da SEED namu gaba ɗaya kenan. Idan muka kai shi har zuwa ƙarshe, sai mu taɓa sell. Muka taɓa sell, shi kenan zai koma USDT. Daga nan mutum zai iya sayarwa. Idan kana da wanda yake da KuCoin, zai iya tura maka UID, ka tura mishi ya tura ma kuɗinka, ko kuma kana da BingX ko kuma MEXC, a cikin guda ukun nan za ku iya turawa. Amma zan ba ku shawara, duk wanda yake da MEXC ya ƙoƙari ya tura shi zuwa MEXC saboda ya fi sauƙin amfani kuma sun fi network. Idan mutum bai da gas fee, ba zai iya tura ba. Mun gane ko? So ku tanadi aƙalla a $1 na Sui, amma ba yanzu ba. Ba yanzu ba, saboda na ji OKX suna magana akan za a yi free minting ne, kyauta za a yi. Ba san ko gaskiya ba ne ba. Sannan ku jira tukunna zuwa gobe mu ga abin da Allah zai yi. Kar ku je ku siya gas fee naku, daga baya kuma SEED ɗin bai zo ya wani daraja ba. Ka je ka siya gas fee na 3,000, ka je ka samu 1,000, kun ga asara ne. Saboda haka ku yi haƙuri, insha Allah duk abin da ake ciki gobe zan mana bidiyo akai in Allah ya yarda. Thank you. Peace.